الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Malamin muna karatu yake ba mu labarin Imam Malik da Ibn al-Qasim, don da aka kai shi daga Misra aka kai shi karatu, kuma makarantar Maluku ta cika dankam, ya zama rana da ko ina zuwa ake. Shi wannan matashin ba zai iya ganin Maliku ba, kuma mahaifin ya kawo shi saboda mata sun masa gori akan karatu, sun mai da shi alfadari. Matarsa da aka aura masa ɗan gata, ita kuma ta ce ta yadda ta sarayar da haƙƙinta ije i karatu. Tun daga wannan ranar a ce tana da juna biyu, ta haifi ɗa namiji ya rayu har da za a yi masa aure, ba ta neman haƙƙinta a kansa a gurin Allah, kawai je karatu. Mahaifin ya taho da shi, aka rasa yadda za a yi. Maluku ya ga haka akwai larura a ba shi dama, to sai kiransa a gida ya ce masa, to zan yi tambaya, amma fa ba za ta amsa ba, amma kai ga ansarta. Sai da ya guda uku, amma ɗaya na manta. Ana zaune ranar sai ya ce, yaya kare yake balaga? Sai aka ruɗe, aka dinga tabiya da tambayar aka rasa. Ta ce ga wani matashi daga Misira ya ɗaga hannu. Sai ce a ba shi dama man. Sai ce lokacin da ya ɗaga ƙafarsa ɗin nan zai fitsari, in dai ya ɗaga ƙafa to ya balaga, ma mai ɗaga ba bai balaga ba. Aka faɗa, sai Maluku ya ce wannan daidai ne. Aka kwana biyu, sai ake sanin tururuwa ta balaga? Dama aka canja canja, sai wannan saurayi sake ɗaga hannu, sai ce lokacin da fara jan ƙwaya, ta ɗauki ƙwayar gero ko dawa ta ja, to ta balaga. Mata ga balaga ba. Sai ce wannan ma daidai ne. To ɗaukan na wanta. Ya ce akwai garin wurtaccen malami irin wannan ya dawo nan mana. Ya dawo kusa. To a nan ne ya samu kuma kaga ikon Allah, a duk mazaban Maliku ba wanda ya karatunsa, ko ba mai karatunsa. Ko su Hunun da ya taho ganin Maliku bai same shi, Maliku ya rasu, ai Ibn al-Qasim ya gamu da shi. Wannan mudawwana Suhununiya ai duk ra'ayin Ibn al-Qasim ne. Eh, karatu ne. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alheri. Wanda ke cewa algata malam, su marayu idan an bar musu gado, daga ciki akwai ababen hawa na sufuri ko wani kamfani, to ana iya daddatsawa ya zama an raba gadon kowa ya samu nasa, ko a bar shi a ci gaba da sufurin a kai, ko kuma aiwatar da wannan kamfanin? Sannan idan motocin kamar motoci na sufuri, shi wakilin marayun zai iya amfani da shi ya dinga dan hawa?
To ba su zama sufuri ba kenan. To tambaya farko dai, motoci ko kamfani, a nahiyar mu da ba mu fiye son ci gaba ba, zuwa ake a daddatsa a lalata dukiyar gabaki ɗaya ta watsi. Domin aka kafa kamfani, aka shaci fili, aka yi gine-gine na ofisoshi da gurare, aka siyo na'urori wanda suke aiwatar da abu suna sarrafawa, aka samo kayan sarrafawar ana sarrafawar, aka naɗa manajoji da ma'aikata da daraktoci, sannan aka sami abokan hulɗa, customers, wadda ake ba su wannan kayan da ake sarrafawa. To muddar aka zo aka raba gado aka daddatsa, wannan manajojin kowa dole ya kama gabansa, daraktoci kowa ya kama gabansa, customers ɗin da suka dogara da wannan suka yi arziki ake ba su kaya suna sarrafa, dole su kama gabansu. Sannan wannan na'urori dole a gwanjatar da su, a sayar da su kura, kuma karyar da su za a yi. Sannan wannan gurare da gine-gine dole a daddatsa su, kowanne a bashi nasa, saboda kamfani ya tashi, dukiya ta mutu, duk wannan ci gaban ya tafi kenan.
Amma al'ummar ƙasashen Larabawa su ba sa wannan. Sai a zo a yi wa asalin ƙasar gurin ƙima, a yi wa ginin ƙima. Kun san ƙasar ƙimarta daban, ginin ƙimarsa daban kamar nan. Amma kamar ƙasar Jordan, su in za ka yi gini hawa 100, ba ruwansu da ginin ka, iya girma ƙasar kaɗai aka yi da ita, iya ƙasar kurin kaza bai kaza, to shi za a siya. Sai gida ko mai hawa nawa ne, iya ƙima gurin za ka siya. To in aka zo da ƙimar gurin da ƙimar ginin da ƙimar na'urorin da ƙimar jarin kayayyakin da ake sarrafawa, su ake yi. Alƙali sai ya ga nawa ne kowane mutum ga irin nasa rabon, aka sai a razo aka ci gaba da sarrafawa. Duk lokacin da kuɗi suka zo, kowa daidai gwargwadon shayarsa shine gwargwadon abin da za a bashi. To kamfanin zai ci gaba, su kuma ci gaba da tafiya a haka. To wannan duniya haka take, amma banda Najeriya. Assalamu alaikum. Sai ɗaya da ka faɗa, mai kace?
Motocin a iya ci gaba da sufuri?
Ya motoci ai su ma sufurin za a ci gaba da su mana da su. Da kace zai iya amfani da su, zai iya. Shi ma in yana da wani an kayansa daga gona za a kawo, sai ya zubo a ciki ya kawo aiko. Ko ya je wata sayayya, shi ma sai a zubo a kawo, shi kenan. Amma ba zai dinga sufuri shi ma nasa yana zuba kuɗin aljihunsa ba, zai ba da abin da aka samu na marayun ne. Shi ma sai kuma ya yi su da hankali. Shi ma ka san ita shi sufuri yana da buƙatar kula da taya. Daga nan motar ka ta tashi ta tafi Legas, in dai ta je, in dai ƙwararre ne na sufuri, sai ya san adadin da ƙasa ta siɗa na wannan tayar. In ta dawo, sai ya san adadin da ƙasa ta siɗa na wannan tayar. Saboda ka zai auna zuwa nawa da dawa za ta yi taya za ta lalace. Saboda ka duk tafiya in ta sai ya ware abin da ƙasa ta ci ta kankare na wannan tayar, a wannan turub ɗin sai ya ware shi. Lokacin da taya za ta gaza, kuɗin sun cika, kawai sai ya bayar. Sannan kuma ba zai dinga kai ta wurin kawo ka ba, dole ne mu wanda baka ke wannan dukiyar ta marayu ce. Ina so in abu suka taso ka dinga yi mana da rahama, kana kulawa, kana gaya mana kayayyaki na gaskiya. To sai a haɗa kai da shi. Saboda haka abin da za a kashe 100,000, in an samu wannan ingantaccen, 70,000 ta isa, sai a kashe. To da haka yake a tafi da dukiyar marayu. Ko tasa ce, shi ma ya kamata ya haka din. Assalamu alaikum.